Bismillahir Rahmanir Rahim. Anty Rumaisa kashi na biyu. Akan Rahama Abdul Nasir 'yar mutan Neja. Cikin wani tafkeken falo ƙayatacce wanda ya gaji da haɗuwa ya sha kayan alatu, Al'amin ya shigo ransa a mugun ɓace, sai hanci yake buɗewa, masifa na cinsa. Kyakkyawan dattijo ne farin bafulatani zaune cikin keken guragu, ƙafafunsa an yanke, jarida a hannunsa yana karanta, farin gilashi manne akan fuskarsa, zai kai kimanin 55 years. Gefe guda dattijuwa ce yar kimanin 70 years, fara kyakkyawa, tasbaha riƙe a hannunta tana ja. Sai wata 'yar matashiyar budurwa kyakkyawa fara tas, kallo ɗaya zaka mata kasan sun sha nono ɗaya da Abdallah saboda tsantsar kamar su, tamkar an tsaga kara, 'yar kimanin 15 years tana zaune kusa da Abbi. Sai ganin Al'amin suka yi tsaye yana masifa da kumfar baki yana cewa, "Abbi, wallahi ka raba ni da Baffa, akan me zan sa masa magana?" Amma yana jina ya kama hanya ya tafi saboda ya maida ni ba kowa ba, saboda mahaifina ya ɗaure masa gindi, ya faɗa yana tafiya zai bar falon. Na'ima ranta ta ji ya sosu akan maganar da Al'amin ya faɗa, ganin ta meye bambancin su. Abi ya ajiye jaridar hannunsa ya kalli Al'amin ya ce, "Al'amin, da yaushe ne zaka kama girman ka? Ka san Baffa baya ji, rigima ce da shi, ba raga maka zai yi ba, kuma a kashi ba kashi zaka iya bashi ba. Ba wai ina ɗaure masa gindi ba ne, dan Allah ka rabu da shi, fushi ne yake, Rumaisa ba ta ɗaukan kiransa." Dariya Na'ima ta yi, Innani dai ta yi dariya ta ce, "Wallahi kai an yi babban kwabo, ban san me Abdallah ya tsare ma ba, kullum cikin kai karansa kake. Abdallah ko ba shi da gidan da ya fi nan, mutumin banza mai mugun hali kawai," ta faɗa tana hararansa. Dariya abin ya ba Al'amin yadda Innani take masa kallon banza, amma sai ya basar ya tsuke fuska ya ce, "Ni fa ban sa ki a zancen nan ba, dama ke ce ke ɗaure masa gindi, a jikoki ma son kai ake nuna." Abi ya kalle sa ya ce, "Wai Al'amin, yau me ya zo ma kai baki haka, kai baki haka, kai da hayaniya ba damun ka ta yi ba?" Wata mata ce mai madaidaicin kyau da jiki da tsayi, fara ce tas, yar kimanin 35 years, ta shigo da sallama ɗauke da faranti mai butar shayi. Ta nufi gurin Innani ta duka ta ajiye, ta ɗauki kwaf ta tsiya mai Innani shayin ta bata, ta zuba a Abi, ta miƙe ta kai masa, ta duka har ƙasa ta bashi, amsa yana godiya. Mami ta kalli Al'amin ta ce, "My son, waye taɓo ka? Halan Baffa ne, kai haƙuri, kai haƙuri," ta faɗa tana langwabar da kai ta masa ƙuri da idanu. Shi ma kallon ta yake ya ce, "Mami, ai na san ke ɗaya ce kike so na gidan nan tun bayan mutuwar ummin mu, ni da Rumaisa. Ita ana son ta, ni ba a so," ya faɗa ƙwalla ta cika masa idanu. Abi ya ce, "Wallahi yau, wallahi yau kai kam akwai aljanar da ta kawo maka farmaki, magana ba kan gado, Allah ya shirya." To Innani ta ce, "Mun ji, mun gode, mami kaɗai take son ka, ai dole ta so ka tunda ɗanta ne." Murmushi mami ta je ta tsiyayo masa shayi, ta zo ta kamo hannunsa gam ta riƙe cikin nata tana murza a hankali tana kallon sa ta ce, "Mu je ka sha shayi." Kai Al'amin ya ɗaga suka nufi kujera ta zaunar da shi, ta saki hannunsa ta bashi shayin, ya amsa ya ce, "Thanks my mommy." Murmushi ta yi. Abi ya ce, "Idan ka gama fushinka ka tashi ka tafi airport, ka jira my love ta ce, ka jira my love ta ce kai za ka ɗauke ta." Murmushi Al'amin ya yi dan baya da riƙo har ya sauka, dan idan ya yi fushi da mami ta lallaɓa shi yanzu ya sauka. Ya ce da Abi, "Abi, tun yanzu ba za mu bari sai zuwa dare ba?" Abi ya ce, "Okay, bari sai bayan sallar magrib." Mami ta ce, "Allah ya kawo daughter lafiya." Masu aiki sun gama shirya mata duk abin da take son ci, an gyara mata ɗakinta da komai nata. Abi ya ce, "Maryam, Allah ya miki albarka ya sa ki gama da duniya lafiya. Yadda yake ɗawainiya da ni da yarana da mahaifiyata, ba mu da abin biyan ki." Innani ta ce, "Amin, gaskiya ba mu da, ba mu da, ba mu da, Allah ya bar ƙauna." Suka amsa da amin da Al'amin ya saki jikinsa suna hira su. Na'ima ta ce, "Bro, har da ni za a je airport?" Innani ma ta ce, "Ni ma har da ni." Abi ya ce, "Ai ku duka za ku za ku." Dariya suka yi tare suka ci gaba da hira. Bangaren Abdallah kuwa yana ficewa da mashin ya rinka tsula uban gudu saman mashin ɗin, cike da ƙwarewa yake tuƙin, fuskarsa babu walwala, amma hakan bai hana tsantsar kyawunsa bayyana ba. Abdallah bai zame ko ina ba sai Paparazzi Park. Lokacin da ya shiga gurin cike yake da jama'a, samari da 'yan mata, kowa ya zo shaƙatawa. Parking space Abdallah ya shige da mashin ɗinsa ya ajiye ya kulle, ya sauka ya nufi farfajiyar gurin. Cike da takun ƙasaita yake takunsa, kai tsaye swimming pool ya nufa, gurin cike da mata matan 'ya'yan masu akwai da yawa sun san dan Allah, ai kuwa suka nufo gunsa suna ihu. Dina da gudu ta yi kansa tana cewa, "Welcome my guy, I miss you," ta faɗa ta faɗa jikinsa ya goce ya kicin kicin da fuska. Ya nuna ta da yatsar sai ce, "Wallahi idan kika kuskure kika taɓa min jiki a yau, wallahi uwarki sai dai ta haifi wata 'yar iska marar kamun kai," ya faɗa yana ficewa gurin wasu
korayen kujeru. Jamil ya bi shi a baya yana cewa, "Haba babban yaro, ya zaka mana cin fuska? Ka san Dina tana son ka, saboda kai take zuwa nan.
Take zuwa nan, kuma kai kace ta zo ka rage zafi. Abdallah ko kallon Jamil bai ba, ya ciro kuɗi cikin aljihun wandonsa, bai san ko nawa ba ne, ya beka ma Jamil ta baya, ya ce, "Lemo nake buƙata, na buƙata mai sanyi. Kai dai wannan kuɗin ya isa ku yi komai, bana son takura a yau, a yau. Okay, are you okay?" Ya faɗa yana kallon Jamil. Jamil ya ce, "Okay guy," ya faɗa yana juya. Abdallah ko ya isa saman kujeran ya zauna yana kallon ruwan, ya ringishe ya limshe shanyayyen idanunsa, yana karkaɗa kafafunsa, yana ci da lip ɗinsa. Kamar a mafarki ya ji ta a jikinsa, ta yi kwance a saman ƙirjinsa. Ta saki kuka ta rungume sa gam tana cewa, "My guy, I love you." Cike da zafin zuciya Abdullahi ya buɗe idanunsa ya ga Dina male-male saman ƙirjinsa ta manne masa. A zafafe ya miƙe tsaye da ita a jikinsa ya ce, "Don ubanki, don ubanki, har yanzu baki san waye baffa ba, waye baffa ba, bebin antin, baki san waye baffa bebin antin Maisa ba, baki san lokacin farin ciki da lokacin bakin ciki ba," ya faɗa yana sakinta daga tsaye ta faɗi ƙasa. Ya shaƙo ta ya kifa mata wani mahaukacin mari. Cikin tsananin tsoro Abdullahi da ya kama Dina, ganin yadda ƙirjinsa yake sama da ƙasa, bakinta na rawa ta ce, "Bebin antin Maisa, ka yi haƙuri." Amma Abdullahi bai saurari Dina ba, ya sake wanka mata mari sai da ta faɗi ƙasa. Hakan bai ishi Abdullahi ba, ya harba ta da ƙafa, sai ga ta tsundum ta faɗa ruwa daman dab da shi suke. Dina ta gigice ga zafin marukan da ta sha, gashi tana kan ta dawo hayyacinta, ta ji ta cikin ruwa duk da ita ruwan ma yau. Tsoro ya sa ta kasa ceton kanta, sai yawo take cikin ruwan har ta fara shan ruwa. Abdallah koma ya kwanta saman kujera yana huci, sai ga Jamil ya iso da gudu ya ajiye ma Abdallah lemon yana cewa, "Haba babban yaro, ya zaka yarfa ta cikin jama'a? Kalli fa kaga idan ta mutu fa," ya faɗa ya nufar gun Dina da gudu. Ko kallo bai ishi Abdallah ba, ya tashi zaune ya buɗe lemon ya yi bismillah ya kafa bakinsa yana sha. Bai soke bakinsa ba sai da ya shanye tas, ya sake ɗaukar ɗaya shi ma ya shanye. Zai ɗauki na uku ne ya ji an damƙi hannunsa. Da sauri Abdallah ya ɗago kansa ya ga wata ‘'yar matashiyar budurwa tana girgiza masa kai tana murza tattausan hannunsa. Can murya a ƙasa ta ce, "Kyakkyawan guy, kar ka illata kanka mana wannan manyan." Wani matsiyacin kallo ya watsa mata, ai bata san lokacin da ta saki hannunsa ba. Ta miƙe a tsorace ta matsa ba. Ganin zai miƙe ta a kwasa a guje, baki Baffa ya ciza ya kwanta yana lumshe idanunsa. Jamil kuwa cikin ruwan ya shiga ya tsamo Dina ya fito da ita, dama kayan ba abin kirki ba duk sun kame mata a jiki. Haka ya kwantar da ita yana danna mata cikin ta ruwan da ta sha dan ya fara fitowa daga bakinta. Tana nishi ya mata sannu, kai ta ɗaga cikin wahaltuwa ta ce, "Jamil, Baffa Abdallah baya sona, kalli zai kashe ni wallahi, ko shine ajalina sai dai ya kashe ni, bana son kowa a duniya sai shi, dan yaƙi da ko diyar uban wace ce ta nemi raba mu da shi." Abdallah yana jin duk abin da Dina take faɗi, bai damu ba, sanin bashi da budurwa sai masu kawo masa hari, dan bai taɓa cewa yana son yar kowa ba. Taɓa baki yayi miƙe ganin magarib ta kawo jiki. A natse yake takunsa cikin isa da ƙasaita yana karkaɗa makullin hannunsa ya bi gurin, ko ta kan Jamil bai ba. Yana zuwa parking space hau mashin ɗinsa ya bashi wuta ya ja ya nufi gate. Jama'ar gurin kowa kallon sa yake, ɗin mashin ɗin ya masa mugun kyau. A guje ya bar gurin jin an fara kiran sallar magrib. Bayan sallar isha a gaggauta na Amin ya shirya suka tafi airport tarbo Rumaisa, shi da Mami da Innani da Na'ima. Da misalin ƙarfe 7:30 jirgin su Rumaisa ya sauka a Nnamdi Azikiwe International. Har lokacin Rumaisa baccinta take hankali kwance. Shahid na tallaba da kanta yadda za ta ji daɗi. Sai da ya ga jama'a an fara ficewa ya tashi ta suka fito, duk kunya ta cika ta dan baccin jiya take rama da ta yi ba. A nutse suka fito suna takun su mai cike da aji. Shahid na riƙe da jakarta da tashi har suka fito. Bayan sun ɗauko akwatin su kowa ya fara raba idanu yana neman nashi. Shahid ya hango 'yan gidansu har mutum huɗu, da Daddy da Ami da Hamza da Mimi. Cikin farin ciki ya kalli Rumaisa ya ce, "Mahat, kalli family ɗina, please mu je su ganki kin ji," ya faɗa yana langwaɓe mata kansa. Idanu na zaro cike da mamaki na ce, "Haba Shahid, please ka yi haƙuri, wallahi ba zan iya ba, daga haɗuwa yau ɗaya gaskiya ba zan je ba, ba zan je na ni ba ni jakata." Magana ta ce ta tsaya a sakamakon hango mai buro da na yi da Mami da Innani da Na'ima. Cikin murna ina dariya na ce, "Shahid, kalli buro na da mamana da kakarmu da ƙanwata." Na ƙarasa maganar ina amsar jakata ƙarama ina jaye da babbar na nufi gunsu Mami. Shahid ya biyo bayanta. Shi ko Shahid 'yan gidansu cike da mamaki suke kallon sa, sai birmai suke yi. Daddy ya murmushi ya ce da Hamza, "Ina ga fa ita ce yarinyar da ya kira ni kafin su taso ya ce yayi matar aure, yayi matar aure." Ami ta ce, "Wow, masha Allah, yarinya mai hankali, kalli ta ƙi zuwa gunmu don kunya, amma shi idanunsa ya rufe ya bi ta." Dariya suka yi a tare suna bin su da kallo. Sun.
Su ga iya gudun Shahid ɗin. Rumaisa da sassarfa ta isa gunsu, ta yi jifa da ta faɗa jikin Innani, ta rungume ta gam tana dariya. Innani ta ce, "Ke karki ƙara sani mana. Sanni da zuwa kiss kani da zuwa." Kiss Rumaisa ta ma Innani, ta sake ta, ta rungume mami, ta ce, "I miss you, mami." Dariya mami ta yi ta ce, "Me too, daughter. Ya gajiya?" Na'ima ta ce, "Anti, ni fa sakin mami Rumaisa ta yi ta ni fa sakin mami Rumaisa ta yi ta runguma Na'ima. Al'amin ya ce, "Rumaisa, ni me na kashe miki? Wa na kashe miki wai?" Sakin Na'ima Rumaisa ta yi ta nufo gun Al'amin, ta shagwaba fuska tana bubbuga kafa, ta faɗa saman kirjinsa ta rungume sa gam. Ta shagwabe masa ta ce, "My bro, ka yi haƙuri, ka ji? Wallahi na missing ɗinka sosai fiye da ma tunaninka." Murmushi Al'amin ya yi ƙara manne ta a jikinsa yana buga bayanta. Shahid ko wani gululun baƙin ciki ne da kishi ya tokare shi, duk da ya ga yayanta ne. Haka ya iso ya musu sallama. Rumaisa da sauri ta saka Al'amin ta kalli Shahid, shi ko kallon ta bai ba. Ya gaishe da su Inna ne suka amsa cikin fara'a. Na'ima ko idanu ta kura masa. Al'amin ya bashi hannu, Shahid ya amsa, suka yi musabaha, ya musu sallama, ya tafi gun yan gidansu. Rumaisa ta bisa da kallon mamaki, ko mai ta masa yayi banza da ita duk sai bata ji daɗi ba. Al'amin ya ce, "Ai sai mu je gida ko kanwar ki ce mun kusa shan biki, dan na ga wani abu a wani abu wani abu." Bakin Rumaisa ta zumburo ta sunkuya ta ɗauki jakar ta ƙarama ta ƙarama. Al'amin ya ja babbar, Rumaisa ta kama hannun Innani suka nufi gun mota. Shatu yana isa gun iyayensa ya rungume Daddy. Ami ta ce, "Wai mun zata can gidan nasu zaka bi ta." Dariya ya ce, "Ami, mu je gida akwai hira Allah ko." Dariya suka masa. Hamza ya ja akwatin su suka nufi gurin mota. Lokacin da Rumaisa suka isa gida 8:30 na dare. Al'amin yana fakin, Rumaisa ta buɗe mota ta fito a guje ta yi cikin gida tana kiran Abi. Falon ta faɗo a guje, Abi na zaune cikin kekensa ya ware mata hannunsa. Da gudu ta ƙarasa ta faɗa jikinsa tana murna. Ta rungume sa tsam ta ce, "My Abi, I miss you, I miss you. Ya ƙarfin jiki?" Ta faɗa tana ɗagowa tana kallon sa. Dariya Abi yayi ce, "My love, alhamdulillah. Ya gajiya yan uwanki? Da fatan kowa yana lafiya." Rumaisa ta ware hancin jin ƙamshin Abdallah na ziyartar hancinta. Ta ce da Abi, "Alhamdulillah Abi, duk suna gaishe ka." Ta faɗa tana sakin sa, ta miƙe tsaye tana rarraba idanu, karɓa idanunsu ya sarƙe da juna. Ita da Abdallah ya kame saman wata limtsatsiyar kujera, ya ɗora kafa ɗaya kan ɗaya, kansa ya kau da fuskarsa kicin kicin ya shiga latsa waya. Rumaisa ta saki murmushi ta kalli Abi ta ce, "Abi, yaron nan ya rayo kansa hankali, yana kallo na shine ba zai min sannu da zuwa ba." Ta faɗa tana nufar gurin Abdallah tana murmushi ta ce, "Baby, baby, ƙanina waye taɓa min kai a garin Abuja?" Ai Abdallah bai bari ta iso bai miƙe tsam ya ƙara waya a kunnensa yana takunsa na isassun maza sabon jini, ya nufi ƙofar fita. Baki da hanci Rumaisa ta saki tana kallon sa har ya fice, sai ta ji ta tozarta dan ta tsani a dizgata har kwalla tare idanunta. Ta iso gaban Abi ta sukunya ta riƙe kafar keken Abi, murya tana rawa ta ce, "Abi na, waye bata ma baby Baffare? Kalli ko kula ni ba bai ba, a ce wata ɗaya ba mu haɗu ba amma yana ganin ya maida ni banza." Daidai lokacin su Al'amin suka shigo da sallama. Abi ya amsa musu, ya kalli Rumaisa ya ce, "My love, Baffa ke kika taɓo shi, ya kira ya fi sau 100 baki ɗauka ba, ya ce ya fita daga harkar ki." Abin dariya ya ba Rumaisa. Ta saki ranta ta ce, "Au, akan wannan ne? Wallahi ta fi nono fari. Can ya karata, ni ma na huta." Ta faɗa tana dariya ta nufi bedroom ɗinta. Dariya Na'ima ta yi ta ja akwatin Rumaisa ta bi ta tana cewa, "Wa zai shiga tsakanin harshe da haƙori?" Dariya su mami suka yi. Mami ta kira Lare da Karima masu aiki, suka shimfiɗa babban leda a nan saman tafkeken kafet ɗin falon, suka kawo kulolin abinci aka jera, don mafi yawa haka suke dinner ɗin dare. Rumaisa bayan ta shiga haɗaɗɗen bedroom ɗinta ta ci da kayan jikinta, ta ɗaura tawul ta shiga bathroom ta yi wanka. Bathroom ɗin kaɗai abin kallo ne, abin kallo ya haɗu, abin kallo ne ya haɗu matuƙa. Ta jima sosai kafin ta fito don tsayi sai da ta gasa jikinta sosai da ruwan gumi da ruwan ɗumi ta yi wanka ta fito. Na'ima tana zaune Rumaisa ta fito ta ce, "To me kuma kike jira baki fita ba?" Na'ima ta ce, "Anti, kiran ki ake ta yi a waya shine na ɗaga murya kamar ta wanda muka gan ku a tare a airport." Rumaisa tana goge jikinta ta ce, "Okay, na ji, tashi ki fice na shirya jikina." Na'ima ta miƙe tsam ta fice. A gaggauce Rumaisa ta shirya cikin riga da skirt ɗan kanti milk colour wanda suka ɗan kama ta. Hips ɗinta duk ya fito, rigar ta ɗan matse da ƙirjinta da yake cike dam kamar za su fasa rigar su fito. Kayan sun yi mata kyau sosai. Ta kame jerar kitson ta, ta ɗaure su da ribbon suka koma tsakiyar gadon. Bayan ta ba ta kwalliya ba, turaren ta mai sanyin daɗi ta fesa, ta ɗauki wayar ta wacce take ta ruri irin ta Abdallah, har karan ma iri ɗaya ne. Bata yi picking ba ganin namba.
Ba suna ta nufo falo, sannan ta nufo falo. 'Yan gidan sun jera a saman kafet suna zazzaune suna jiran Rumaisa. Sai ga ta kusan Abi, ta kusa da Abi ta zauna tana murmushi, ta riƙo hannunsa ta ce, "Abi, ne zan baka a baki." Dariya ya ce, "My love, ki bari ki ci, ni ma zan ci da kaina." Innani ta ce, "Rumaisa, tashi kirawo ƙaninki, ya faki zuwa, ya ce baya cin abincin. Kin ga har marin Na'ima idan ta ji kiransa." Rumaisa ta kalli Na'ima tana matsar ƙwalla, kuncinta har yayi ja, abinka da farin mutum. Rumaisa ranta a ɓaci ta ce, "Ribar barci mana mama, Ami yana dukanta, akan me zai ɗauki marainiyar Allah, ko ya manta amana take a wajensa?" Ai Na'ima na jin Rumaisa ta ɗaura mata gindi ta ɓare baki ta fashe da kuka tana cewa, "Wayyo wuyana, yayana ya murɗe min wuya bayan marin da ya zuba min." Rumaisa ranta mugun ɓaci ta miƙe nauci na cewa, "Wallahi ran Baffa sai ya ɓaci yau," ta faɗa tana nufar ƙofar falo. Mami da Abi da Al'amin suna kiranta ta rabu da shi, ta rabu da shi, kar fa su yi rikici na a sama yake. Ta ce, "Wallahi Abi sai na wanka masa mari ya ji idan da daɗi, ai shi ma yana da gaba da shi," ta faɗa tana ficewa daga falon. Kai tsaye Rumaisa part ɗinsu Abdallah ta nufa, ko ina na jikinta motsi yake yi tamkar tarwaɗa. Sai sauri take ta je ta rama mana Na'ima dukanta. To masu sauraro, sai a dakace mu a kashi na uku.